To kyautan annabi ya wuce tunanin mu. Annabi yana da yawan kyauta. Annabi sai sa za a ga bai har ya bar duniya bai tara masa matansa ko 'ya'yansa dukiyar da za su gada ba. Bai tara musu dukiyar da za su gada ba. Saboda duk abin da ya samu na wane ne? Na jama'a ne. Eh? Na jama'a ne. To shi yasa annabi ya ce musu, to daga nan bayan sun roke shi sai ya ce da akwai wani alheri a hannuna ba zan hana ku ba. Ya kare ne. Sai ya ce wa man yasta'fif yu'ifuhu Allah. Duk wanda ya kame Allah zai taimake shi ya ci gaba da samun kamewa. Shi yasa a wani hadisin ma akwai da annabi addu'a ya ta yi. Allahumma inni as'aluka al-huda wattuka wal afafa wal ghina. Allah ina roƙonka shiriya da tsoronka da kamewa da wadata. Wadata musamman kuma ta zuci. To a nan sai ya ce wa man yasta'fi yu'ifuhu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah. Yughnihi Allah. Duk wanda kuma ya wato ainihin wadatu, abin da aka bashi ya ci gaba da ririta ta wadata bai roƙo, to Allah zai sa ya wadata. Anan Imam al-Qurtubi yayi wasu jawabai a inda yake cewa ma'anan maganan manzon Allah da yake cewa man yasta'fif, ai mutumin da ya kame ya daina roƙon jama'a, ma'ana yu'ifuhu Allah, Allah zai mishi sakamako ta dalilin wadata shi, ba zai riƙa roƙon ba kuma. Ma'ana Allah sai ya kawo mishi hanyar da zai samu wadata ba tare da sai ya roƙa ba. Ka sa wannan a ranka kan cewa kana fata Allah ya wadata ka. Roƙo yana bata maka rai har sai ka duba cewa roƙon kana ganin cewa kaskanci ne, in ba dole ba zai sa kai ba. An fahimta? To a nan kaga malamai sai suka ce, a nan sai ce abin da yake nufi kenan nan yu'ifuhullah ay yujazihi ala isti'fafihi bi siyanati wajhihi wa daf'i faqatihi. Allah zai kare mutuncinsa da kuma wato ainihin kare dukkan bukatarsa. Ibn al-Jauzi shi kuma a wannan bayanin sai ce ma'ana wannan kamewan yana nufin cewa zai suturce ka daga dukkan halinka da kake ciki, kuma zai bayyana cewa kai mawadaci ne a lokacin da baka roƙon jama'a. Sai har mutane sai su yi tsammanin kafi kowa wadata. Kuma za a ganka fes fes, kuma wallahi ba wani kuɗi kake samu ba. Amma kuma wa su jama'a suna ma kallon wa kuɗi kake samu saboda ba ka roƙe su ba. Amma duk shaddan da zaka sa, duk kayan da zaka sa, amma in suka gano roƙo kake yi ba zai burge su ba. An gano zuwa kake ƙofar 'yan siyasa kace su baka. Eh? Ka je kofan honorable wane ka yi addu'a su baka. Kun san shi ma addu'an farashi farashi ne. Akwai malaman addu'a kun san su ai. Ka yi addu'a su baka. Akwai 'yan kira'a. Akwai 'yan sauka. Duk suna da. To duk motar da za ka hau, ka hau farar shadda, ka hau bugaggiya, ka hau gizna, sun san dai roƙo kake yi. Ba ka da mutuncin nan a fuskansu. Kun lura? Amma idan ya zama da cewa za a ganka fes-fes, amma duk duniya su nuna maka wa kake roƙo, ba za su nuna ba. To daga nan sai a maka kallon mawadaci ne na inna naha. Kun lura? Haka abin yake. To shi yasa a nan ya ce duk wanda ya kame sai Allah ya nuna wadatar sa a fili. Sai Allah ya nuna wa wadatar sa a fili. To a nan wasu malamai sai suka yi jawabi suka ce ya halatta a yi roƙo? Bara. Ya halatta? Bara. Ko bai halatta ba? To bari mu tattauna wannan matsalar. Bara. Malamai suka ce ya halatta mutum ya yi roƙo amma ta buƙatarsa kaɗai na wannan lokacin. Idan ya shiga hali na inna naha kuma bai da halin da zai iya taimakon kansa a wannan lokaci, sai je sami yan uwansa musulmi ce ku taimaka min, na dan shiga wani hali ne, jarabawa ne ya fada min, ko gidana ya ƙone, ko wani abu makamancin wannan, sai ce ku dan taimaka min. Malamai suka ce ya halatta, amma da zai kama da ya fi, amma ya halatta yayi na wannan me. Shi yasa wancan aya ta ce fa an masaila me fala tanhar. Mai roƙo ya zo yana roƙon buƙatar sa, kar ka kore shi, kar ka mai tsawa, ka bashi. Amma babu tun daga fatawan malamai har ƙarshe, tun daga malamai salaf da khalaf, wala ba wanda ya ba da fatawan cewa bara sana'a ce.
Yasa za ka ga gasu nan kullum suna yaudarar mutane, suna cewa wai karatun allo bai yiwuwa sai da bara. Amma su 'ya'yansu sun ƙi su sa su yi bara saboda sun rena mutane hankali. Haka wannan limamin na Abuja, na gan shi a wani bidiyo, wai shi yana kawo dalilan da suke halattawa. Wai ai baran nan ai ba mu ce wai si ta yi ba ne, a'a, suna yi ne na ɗan wani lokaci, galibin su in sun girma dainawa suke yi. Kai ya ba mana ya ba mu gana kan ba, sai ka nuno mana naka tukuna sannan kai jawabi. Wai in sun girma dainawa suke, ga suna a wulakanci, ana zagin su, ana cin mutuncin su, ana cewa Hausa, Hausa, Hausa people, Hausa children. Ga sunan kana zuwa ta can layin na abin da ya shafi hanyar jikon nan wajen Habibi Yogurt nan, mashayan giya zai zo su tare shi su roƙe shi, mazinaci su tare su roƙe shi, da mai mutunci da mara mutunci, a zage su, a ci mutuncin iyayensu, a ci mutuncin malamansu, a ci mutuncin ƙabilarsu. Daga nan wani wasu ma a bakin coci. Wai amma duk da haka malaman nan har yau ba su ankara kan wannan matsala ba, wai ana cewa wai ai dole sai sun yi bara, dole sai sun yi bara. Da mutane da duk wa'annan mutanen mu da suna da wannan tunanin, hatta malaman mu a baya, kan cewa wai su da suka yi karatu lokacin karatun allo sun yi bara, da haka yaran su ma sai sun yi, yaran su ma sai sun yi. Ba haka ba ne, wallahi ba haka ba ne. Karatu zaka same shi ba tare da kai bara ba. Karatu zaka same shi ba tare da wa kai bara ba. Sai ce shi ma haka yi, dole kuma yaran shi haka za su yi. To mu lokacin da mahaifin ya kai mu karatun allo, ya ɗauki ra'ayin cewa sai mun yi karatu irin shi yadda ya yi, amma bai kuma yarda da baran ba. Da ya tashi sai ya ɗauke mu sai ya kai mu wani ƙauye can ƙauyen Zaria. Sai ya je aje mu, amma sai ya ɗauko buhun gwaran kwaki. Da jigalan na manja da na man gyaɗa da doya, sai ya aika mana da shi. Ya ce shi baya so mai bara, amma karatun yake so mai. Me yasa kowane uban yaro ba zai haka ba? Hakkin baya kan, yana hakkin ci da ya can yana kan al'umma ne, kai yana kan uban ne. Yana kan uban ne. Ka zo ka ga yaran ne da suke tagayyara a titi. Yaro za ka gan shi gashi nan bai ta karya karya ba, wai an ce wai sai yayi bara zai karatu. Kuma wani wai Abuja zo karatu. Karatun allo a Abuja? Kai ko ka san Abuja kuwa? Abuja ba ka ce ba? Duk wanda ka gan shi nan neman kuɗi ya zo. Shi kan shi wannan malamin da yake karanta kasuwa shi ma ke tafiya. Ku zauna ku ba mai 'ya'yanku addini, karatun addini na boko, both of the side, da zama suna da ƙwarewa a wannan fari. Amma ga kusa yara a titi suna yawo, wai har kai ka fito kana ma matsayin limami. Kuma shi ɗin wannan limamin fa yana da boko, yana da addini. Su wani yaran an baza su a titi ba boko, an ce wai su yi bara, su yi karatun allo. Shi yana da bokon, yana da addini. Shi lokacin da uban shi ya sa shi makaranta, ya sa shi a boko, ya sa shi a addinin. Amma wayannan kun zo kun ce su zo su tara titi, su bi wannan motar, su bi wannan motar. Haka ake ɗiban yaran nan a tafi da su kudancin Najeriya, a canza musu addini. Haka ake ɗiban su a ji a yi tsafi da su. Haka ake ɗiban su a ji a lalata rayuwarsu. Wata da ɗanta har abada. Kun zubar da yaya? Wa ya ce ka haifo su ba za ka yi ɗaukar nauyinsu ba? Kowane duk cikinsu wani kaje daga Zamfara yake, wani daga Sokoto. A Sokoto yana da akwai makaranta a Sokoto ko babu? A Zamfara akwai makaranta ko babu? In daga Katsina kake, a Katsina akwai ko babu? Wani kuma sai ka ji abin mamaki, wai daga Borno ne yake, wai ya zo karatu Abuja karatun allo. A'udhu billahi. Kamar a ce daga Madina kake, wai ka baro Madina ka zo neman karatu addini na Karo. Madinatul Rasul. Kana Madina, wai ka baro Madina, wai nan ne kake neman karatun addini? Ta ka baro tushenta. Mu ba mu yadda da wannan ba gaskiya. Ba wani malami da yake da fatawar halascin wa bara.
Yasa wayannan da kuke ganin su akan titi dan ka gangara da safe za a gansu sun yi layi, wani lafiyar shi ras, wani idan bare wala zai iya buguka, ko ba haka ba ne? Wala zai iya buguka. Amma wai bara ake, kuma wai sana'a ne, addini, wai kuma an ce ma addini ne, ba ma sana'a ba, addini ne. Ba inda aka halatta haka. Shi yasa gashi abin da annabi ya faɗa yake cewa duk wanda ya kame, Allah zai sa kamewa zuciyarsa, kuma ya wadata shi ba tare da ya roƙa ba. Haka jama'a mu daina yaudaran kanmu. Wallahi mu daina yaudaran kanmu. Su da suke wannan maganan, kafin ka fito kai wannan surutun, ka nuna mana yaranka, sannan sai mu yarda. Aka ka nuna mana yaranka, ka zo ka ce wai in sun girma za su daina. Kai me yasa baka fito da naka ba, su ma mu gani suna yi, in sun girma su daina? Ai sai ka fito da naka. Amma wallahi wannan san kai ne. Ku ba da fatawar yaran talakawa su fito su ta yawo a titi, sannan ku killace naku, ku sa su a boko, ku sa su a islamiyya, suna cin mai kyau, suna shan mai kyau. Ku ba ma 'ya'yan talakawa wannan fatawar. Ya kamata in fatawar alheri ne ta fara daga gidajenku. Da Allah ya sauko da ayar hijabi, me ya gaya ma annabi? Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika, sai ce me? Wa banatika wa nisa'il mu'minina. In alheri ne daga gida ake fara ta. Ku ya aka yi maka kun tsallaka gidajen naku, ko ka je ka ce ma yayan talakawa ku je ku ba za a titi ku riƙa bara kuna da sunan karatun allo. Ana zagin mu, ana ci mana mutunci. Wannan ba daidai ba ne gaskiya. Tsofaffi su, matasa su, yara su, ba addini ba ne. Allah ya kiyaye. Wannan shine abin da hadisi yake nufi. Sai annabi ya ce wa ma utiya ahadun ata'an, Allah bai taba ba ma wani kyauta ba wa aw ausa min as-sabr, wanda ya kai yalwan haƙuri. In Allah ya baka haƙuri, ya baka kyauta mai yawa, saboda zaka ci nasara da yawa a rayuwanka. Zaka samu cewa mafi yawancin masu cin nasara, kowa na kaga yayi kuɗi, ko dan siyasa ga ya samu mulki, haƙuri ya ta yi. Ka je ka bincike rayuwarsa, in bai haƙuri ba zai samu ba. Ko da ko ta hanyar banza ne sai ya haƙuri, wala ko ta hanyar banza ne sai ya haƙuri, bare kuma a ce ta hanyar wa? Ta hanyar alheri ne. Allah ya kiyaye. Lokaci yayi. Eh? To wai lokaci yayi, ya kamata mu tsaya a nan, sai mu tashi a hadisi na gaba.